Ba mahaukaci ba ne. Babi na 18. Tashi yayi ya fita, minti 3 ya shigo da ruwa da lemo ya ajiye a gabana. Kunya duk ta rufe ni ganin irin hidimar da yake min. Ni kaina na san abin da nake masa bana kyautawa. A hankali na ce, "Sannu." Bai amsa ba, kawai ya nemi gefen gado ya zauna tare da kunna wayarsa yana dubawa. Har na kammala cin abincin, hankalinsa yana kan wayarsa. Na je na wanke hannuna. Na zaune can ƙarshen gado, a nitse ya kalle ni tare da faɗin, "Kin ƙoshi?" Shiru na ina kallonsa don ban ji abin da ya faɗa ba. Murya ya buɗe kafin ya sake maimaita maganarsa, kai na ɗaga masa alamar na ƙoshi. Ya ce, "Kin shirya saurara ta yanzu?" Cikin jin nauyi na ce, "Eh." Sai ya ajiye wayar hannunsa a kusa da shi. Wannan karan bai yi yunƙurin rungume ni ba, sai dai ya mayar da hankalinsa kaina sosai kafin ya ci gaba da bani labarin rayuwarsa. Zinaru, ƙanwar mai gidana ce, ina nufin mutumin da nake aiki a ƙarƙashinsa. Ni dai da bakina da nasa ban taɓa faɗa masa cewar bani da aure ba. Sai kawai ya same ni da wata magana wacce na kasa yin jayayya da shi. Siddiƙu, na yaba da hankalinka da nutsuwarka, wannan dalilin yasa nake neman wata alfarma a gurinka, ina fatan zan samu. Na ce, "Alhaji, wace irin alfarma ce wannan? Domin ni a ganina, me nake da shi da har zai nemi alfarma a gurina?" Ya ce, "Ƙanwata nake so ka aura." Gabana ne ya faɗi, na kalle shi tare da faɗin, "Alhaji, ai ina da aure." Murmushi ya yi kafin ya ce, "Allah ta'ala huɗu ya ce mu aura, matuƙar muna da iko, to ballantana kuma na san da cewa baka da aure. Na sami labari a bakin abokinka Faruk. Wannan dalilin ya sa na nemi wannan alfarman a gurinka. Wato Faruk ne ya faɗa masa cewa ba ni da aure. Amma gaskiya ban ji daɗin abin da ya min ba, domin kwata-kwata babu maganar aure a tare da ni. Amma tun da al'amarin ya kasance haka, dole ne haƙuri, domin ba zan iya jayayya da wanda ya rufa min asiri ba. Na ce, "Alhaji, na gode da wannan kyauta da ka yi min. Tabbas haka ne, ba ni da aure a yanzu, amma shekarun baya na auri ‘yar uwata har da rabuwa a tsakaninmu." Ya ce, "Masha Allah, ai duk Faruk ya faɗa min komai. Amma idan kana ganin da akwai matsala sai na janye." Na ce, "Haba Alhaji, haba Alhaji, ai ka fi ƙarfin komai a gurina wallahi. Zan auri ƙanwarka kamar yadda ka buƙata." Ya ce, "Na gode sosai Sadiku da wannan rufin asirin da ka yi min, sai dai kuma hanzari ba gudu ba." Shiru ya yi fuskarsa da alamun damuwa. Na ce, "Alhaji, da akwai matsala kenan?" Ya gyaɗa kansa da faɗin, "Ƙwarai kuwa Sadiku. Ba zan munafurce ka ba, yarinyar nan ta ɗan yawo, gaskiyar magana kenan. Ba na tsammanin za a samu budurci a tare da ita. Bayan haka kuma tana da aljanu wanda muke tunanin su ne suke sanya ta aikata munanan ayyuka." Gaba ɗaya jikina ya mutu, cikin zuciyata nake tasbihi ga Ubangiji duba da irin ƙaddarar da take wanzuwa a tattare da ni. Ba zan taɓa bijirewa umarnin Alhaji Harazimi ba, domin ya yi min abin da ba zan manta ba. Na ce, "Alhaji, kada ka damu, auren Zinare a gare ni kamar jihadi ne, matuƙar ta yi istibra'i zan aure ta, na kuma zauna da ita da zuciya ɗaya. Maganar aljanu kuma ba su fi ƙarfin Allah ba, insha Allahu zan iyakar bakin ƙoƙarina akan hakan." Nan da nan ya saki fuskarsa cikin jin daɗin lafazina ya ce, "Na gode sosai Sadiku. Allah ya saka maka da alheri, hakika ka rufa min asiri a lokacin da nake buƙatar hakan. A duniya bani da matsalar komai sai ta Zinaru, ƙanwata ce, mu biyu iyayenmu suka haifa. Asali mutumin Nijar ne ni, cikin Zandar aka haife ni, neman kuɗi ya kawo ni Najeriya. Har na aure na tara iyalina, bayan rasuwar iyayenmu Zinaru ta dawo hannuna. Wallahi tun da ta zama cikakkiyar budurwa ta gagare ni, babu irin dukan da ban yi mata ba, amma ƙarshe sai ta tattara kayanta ta gudu. Sai ta yi wata 3, 4 sannan za ta dawo gida. Wannan dalilin ya sa na daina dukanta, sai na tsananta da addu'a tare da sanya matakan tsaro a gidana. Amma duk da hakan sai ta fita yawo. Maza na ɗaukar mata a mota, maza na ɗaukar ta a mota su tafi uwa duniya. Wannan dalilin shine ya sa na yanke shawarar yi mata aure ko Allah zai sanya ta shiryu." Cikin damuwa na ce, "Ranka ya daɗe, ka kwantar da hankalinka, duk abin da ya farko yana da ƙarshe. Ni na yi maka alƙawarin riƙe yarinyar nan amana, zan yi iyakar bakin ƙoƙarina insha Allahu." Sosai ya dinga yi min godiya har sai da ya bani tausayi. Wallahi Shahida, idan kin ga Zinari sai ki ɗauka ita ta yi kanta saboda tsananin kyau.
Domin ta ko'ina ta yi cikakkiyar mace kyakkyawa, tana da duk abin da namiji yake buƙata. Dama na faɗa miki asalinsu 'yan Nijar ne, buzaye ne, gashinta har baya, ga ta da kyau, sai dai rashin kyawun hali. Amma kin san wani abu? Wallahi kwata-kwata ni bata kwanta min a raina ba. Kawai dai na aure ta ne saboda ɗan uwanta. Dama can a tsarina bana son auren kyakkyawar mace saboda wasu dalilai nawa. Zuwa na gurinta sau ɗaya aka ɗaura aure ta tare a gidana. Washe garin ranar ɗaurin auren Alhaji Harazimi ya yi min kyautar ɗaya daga cikin kamfaninsa na shinkafa. Sosai al'amarin ya bani tsoro matuƙa. Na kalle shi a lokacin da yake bani takardun kamfanin. Na ce, "Alhaji, kada mu yi haka da kai, don Allah ka janye wannan kyautar. Wallahi ban auri yarinyar nan don abin hannunka ba, na aure ta ne tsakani da Allah da kuma darajarka, amma ban aure ta don ka bani wani abu ba." Murmushi ya yi tare da cewa, "Saddiƙu, baka ji Bahaushe yana faɗin yaba kyauta tukuici ba? Wallahi zan iya mallaka maka duk kadarorina saboda rufa min asiri da kai. Ka auri ‘yar uwata ba tare da ka kyamace ta ba, a wannan zamanin da kowane uba yake ƙoƙarin sama wa ‘ya'yansa uwa ta gari. Sannan ba kowa ne zai yarda ya auri mace irin Zinari ba. Ai ni ka gama yi min komai, saboda haka kyauta na yi maka kuma babu mai canza ta. Ina buƙatar ka tsaya da ƙafafunka saboda nauyin iyali. Tunda akwai yaran da suka yi iya aiki ta dalilinka, to za su ci gaba da zama a ƙarƙashina. Amma kai na ‘yanta ka insha Allahu." Gaba ɗaya sai jikina ya yi sanyi da kalamansa, hannu biyu na sa na karɓi takardun ina godiya. Ya ce za ka ci gaba da gudanar da komai na kamfanin domin ya riga ya bar hannuna, kuma na tara duk ma'aikatan da ke ƙarƙashin kamfanin nan, na shaida musu komai. Saboda haka kanka tsaye za ka ci gaba da gabatar da komai. Na ce na gode sosai, Allah Ubangiji ya ƙara rufe asiri duniya da lahira. Allah ya amfani zuri'a. Ya amsa da amin ya Allah tare da miƙo min hannu muka yi sallama. Abotata da Alhaji Faruk babu ganin ƙyashi. Ya taya ni murna sosai kuma ya taimaka min ta hanyoyi da dama har kawo wa yanzu muna tare muna gudanar da harkokinmu. Hajiya ta yi farin cikin alherin da ya same ni tare da duk mai ƙaunata. Amma a zahiri ina ganin masu yi min hassada, sai dai tsakanina da su addu'a ce. Zamana da Zinari da farkon fari ya yi daɗi sosai don har na dinga ƙoƙarin sanya ta cikin zuciyata. Domin a lokacin ina ganin kamar ta yi hankali, ta nutsu, ta shiryu, kamar yadda muke buƙata. Dan tun da na fahimci cewa tana cikin jerin jarababbun mata nake ƙoƙarin ganin na kawar mata da sha'awarta a duk lokacin da ta buƙaci hakan daga gare ni. Sai dai ashe duka aikin banza ne, domin duk ƙoƙarin da nake akan ta fita take yi ta bi abokan shashancinta da aure na a kanta. Hajiya ce ta tare da maganar ranar Litinin da sassafe na fito da shirin fita ta ce, "Sadiku, ina son magana da kai." Yanayin fuskar ta kawai na kalla na fahimci cewa magana da za ta yi tana da muhimmanci. Duk da sauri nake a lokacin sai na nemi guri na zauna tare da faɗin, "To Hajiya, ina sauraron ki." Ta ce, "Duk dai shiga tsakanin ma'aurata babu kyau. Amma ni gaskiya abin da ake a gidan nan ya fara damuna." Na ce, "Hajiya, wani abu yana faruwa ne?" Shiru tai tana girgiza kai kafin da ce, "Matarka ba ta da gaskiya Saddiƙu, domin tana aikata abubuwa marasa kyau." Gabana ya faɗi jin abin da ta ce, da sauri na ce, "Me take aikatawa?" Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce, "Kullum ba ta zama a gida, kana fita take ficewa kuma ba ta dawowa sai dare, sannan duk sanda take gida wani mutum kullum sai ya zo gurinta su shiga ɗaki. Ni na taɓa tambayar ta shin wane ne shi, sai ta ce ai ɗan uwanta ne. Ban yarda ba domin kwata-kwata ba sa kama da juna, wannan dalilin yasa nake zarginta." Kafin na yi magana sai ga ta fito kamar wacce take laɓe. Ta tsaya ƙerere a kanmu, ta nuna Hajiya da yatsa tare da faɗin, "To bagulmaciya tsohuwa mai zuwa lahira da ƙoƙon dambu, duk na ji abin da kike faɗa masa. Sharri za ki yi min, Allah ya isa tsakanina da ke." Tana wani irin girgiza irin na rashin mutunci take maganar. Kaina ya ɗaure matuƙa, na kalli Hajiya da ke zaune idanuwanta sun ciko da ruwan hawaye sakamakon cin mutuncin da Zinari ke mata. Zuciyata ta cika da tausayinta. Na kalle ta, har yanzu tana tsaye a kanmu babu alamun risina a tare da ita. Raina a ɓace na tashi tare da tsinka mata mari a fuskarta. Cikin takaici da baƙin cikin abin da ta aikata na ce, "Hajiyar tawa kike kira da magulmaciya saboda baki da mutunci? To idan ba magulmaciya ba, me zai sanya ta zubar da kai, ta zaunar da kai, tana shirya maka magana? Wallahi duk abin da ta faɗa sharri ta yi min." Ta ƙarasa magana cikin ƙoƙarin kare kanta. Na ce, "Wallahi ki iya bakinki, muddin kina buƙatar zama da ni, to dole ne sai kin daraja hajiyata. Matuƙar kuwa ba haka ba, to za mu sa ƙafar wando ɗaya da ke."
To sai me? Ta faɗa tana buga cinya kafin ta ci gaba da cewa, kai bari ka ji, wallahi ba zan zauna kana taka ni ba. Alhalin na san da dukiyar ɗan uwana kake fankama akan me. Wannan tsohuwar za ta sanya min ido a gida har tana faɗa maka cewa ina fita yawo. To ƙarya take, munafuka ce. Jikina na tsima na sake kai mata wani marin, ta kauce ban same ta ba. Hajiya ta tashi ta rirriƙe ni tana hana ni dukanta. Ganin haka ya sa ta yi mana kallon banza tare da jan dokan tsaki. Ta shiga ɗaki ta bugo ƙofar da ƙarfin gaske. Zubiya ne kan kujera tare da dafa kaina, zuciyata in ban da zafi babu abin da take. Hajiya ita ta dinga sausar zuciyata har na samu sukunin tafiya ofis. Amma duk da haka da ɓacin rai na yi ne har sai da abokina Alhaji Faruk ya fahimci ina cikin damuwa. Ya matsanta min, sai na sanar da shi halin da ake ciki. Ya ce ban yi mamaki faruwar wannan abun ba, domin dama can yarinyar ba ta da mutunci, sai dai shawarar da zan baka shine ka kula sosai kuma ka sanya matakan tsaro a cikin gidanka gudun kada ta je ta ɗauko wani ciwo ta kawo maka gida ko kuma ta ɗauko cikin wani ta kawo maka gida. Na ce abokina, wallahi ni duk a tunanina yarinyar nan ta shiryu, ta daina duk wasu halaye marasa kyau. Wannan dalilin ne ma ya sanya na saki jikina da ita har nake mu'amala aure da ita. Ashe yaudarata take tana ta ha'inta ta. Ka yi haƙuri abokina. Ƙaddara kowa da irin tasa, amma ni kaina ina jajanta maka auren Zinaru. Sai dai na yi maka alƙawari insha Allahu zan sanya ka cikin addu'ata. Allah ya kawo maka mafita. Jikina a sanye na amsa da amin summa amin abokina. Gaba ɗaya dai na shiga sabgar ta ne, sannan kuma na saka matakan tsaro sosai a gidan. Duk a ƙoƙarin na ganin na kare martabar aurena. Hakan da na sai ya sanya ta cikin damuwa mai tsanani. Ashe kullum idan na fita zuwa take har ɗakin Hajiya ta ci mata mutunci iya son ranta. Wata rana dai Shukura ta kasa daurewa ta mayar mata da martani. Tunda a lokacin yarinyar tana da shekara 12. Ta fara sanin ciwon kanta. Ai kuwa kamar jira take sai ta zari wayar rediyo ta kama yarinyar ta dinga dukanta kamar wacce Allah ya aiko. Hajiya ta yi ta ƙwace ta yarinyar ta yi ta ƙwace Hajiya ta yi ta ƙwace yarinyar daga hannunta ta kasa. Ƙarshe ma ta dinga haɗawa da ita tana duka. Sosai ta farfasa wa yarinyar jiki da wayar rediyo, amma abin mamaki ina dawowa gidan ta same tana kuka tare da faɗin Shukura ta yi mata rashin kunya har da zagi. Na tambaye ta dalili sai ta fara kame kame. Ganin haka ya sa na ce ta je, zan ɗauki mataki akan hakan. Lokacin da Hajiya take yi min bayanin abin da ya faru sai ta fito ta zauna, duk abin da Hajiyar ta faɗa sai ta ce ƙarya ne, ba haka ba ne. Na kalle ta da tsananin ɓacin rai a tare da ni na ce, Zinaru, idan na sake jin maganar ki sai ranki ya ɓaci. Shiru tai tana zabga wa Hajiyar harara. Hajiya ta gama yi min bayanin duk abin da ya faru. Raina ya ɓaci sosai tunda na fahimci cewa babu laifin tsaye bare na zaune ta kama yarinyar da duka har sai da shatin waya ya fito a jikinta. Na ce wallahi Zinaru, duk sanda kika sake dukan yarinyar nan sai na rama mata, domin ita ɗin ba jakarki ba ce da za ki kama duka sai ka ce an aiko ki. Ina so wannan ya zama na farko kuma ya zama na ƙarshe. Buɗar bakinta sai ta ce, a wai to ai ‘yar taka ba cikakkiya ba ce, domin ita da shegiya ba su da maraba. Duk ina da labarin komai. Tsohuwar matarka ta je yawo can Saudiya ta ɗauko cikin shege ta haife ta ta kawo maka, saboda kai shaka tafi ne ka zo kana murna. Wannan yarinyar duk ina da labarin komai a kanta. Hajiya ta fashe da kuka tana faɗin, ki ji tsoron Allah Zinaru, ki bi duniya a sannu. Tsaki ta ja mana kafin da tashi ta shige ɗaki ta bar mu cikin damuwa da tashin hankali. Hajiya da Shukura kuka suke, ni kam gaba ɗaya ma na rasa tunanin me nake yi. Shukura na tabbata jini na ce, amma a gaban ido na ana sheganta min ita. A lokacin idanuwa na suka ciko da ƙwalla, babu shakka Fatima ta yi mana gibi a rayuwarmu. Gaba ɗaya gidan haka muka kwana da ɓacin rai, in ka cire ita wacce ta haddasa mana damuwar, kwana ta yi tana shaye-shaye. Na tabbatar da hakan ne lokacin da na shiga ɗakinta domin na nuna mata kuskuren da ta aikata. Wallahi numfashi kasa shaƙa ne sakamakon mugun warin da ya cika ɗakin. Ƙwayoyi ne da kwalaben kayan maye har da guntayen sigari wanda ta sha. Tana kwance a ƙasan kafet tana ta sharar bacci. Hankali a tashe na je ofis na kasa kataɓus, tunanina da damuwa sun yi min katutu. Ashe ba iyakar bin maza Zinari ke yi ba har da shaye-shaye. Wannan abu ya tsaya min a rai sosai da sosai. Bala'i ne ya faru bayan fitata. Don Fatima ce ta je gidan bayan dawowarta daga Dubai. Da yake kasuwanci take sosai. To duk sanda ta samu sukuni tana zuwa ta gaishe da Hajiya sannan ta duba Shukura. Sai ta same mu cikin damuwa domin ita bata san ma na yi aure ba a lokacin.
Ɓacin rai da kishi suka rufe mata ido lokacin da Hajiya take kuka take faɗa mata abubuwan da ke faruwa. Ta duba jikin Shukura, ta ga shatin duka a ko'ina. Mayafi ta cire kawai ta nufi ɗakin Zinaru domin ɗaukar fansa. Faɗa da zage-zage suka yi sosai a ɗakin kafin su fito falo, nan ma suka ci gaba da cin mutuncin junansu tare da jifan kansu da munanan kalmomi. Zinari ita ta fara ɗauko makami, wai sai ta kashe Fatima sai ta ga wanda ya tsaya mata. Hajiya hankalinta ya tashi sosai, gudun kada su yi aika-aika ya sa ta umarci Shukura ta kira ni da wayar mamanta. Tana kuka take shaida min abin da yake faruwa. Taimakon Allah ne kawai ya kawo ni gidan. Lokacin da na shiga na samu Fatima a ruwan cikin Zinaru. Sai dukanta take, dan Allah ne ya bata sa'a ta ƙwace wuƙar ta samu galaba a kanta. Da ƙyar na iya janye Fatima na juya ina yi mata faɗa, kawai sai saukar wuƙa na ji a bayana. Zinaru ta soke ni da ita. Lokaci guda jini ya cika rigata yana ɗiga a gurin, da gudu ta shiga ɗaki ta kulle ƙofa. Hankali a tashe suke rirriƙe ni suna kuka, ni kam ni kaɗai na san azabar da nake ji sosai, wuƙar ta huda jikina. Asibiti muka nufa emergency, suka bani taimakon gaggawa. Sai da na kwana tukunna na dawo gida da tarin magunguna, bayana na naɗe da bandeji. Ban iya faɗa wa Alhaji Harazimi komai ba, kawai dai na ce da shi tsautsayi ne ya ritsa ni. Wani mai babur ya buge ni lokacin da na fito daga motata. Bayan tafiyarsa abokina Alhaji Faruk ya ce, gaskiya ka bani mamaki Alhaji Saddiƙu. Me zai sanya ka rufa mata asiri? Wallahi bari na faɗa maka, da yarinyar nan da ta samu nasara a kanka, da yarinyar nan ta samu nasara a kanka, kashe ka za ta yi. To me yasa za ka ci gaba da zama da ita tunda ta zama annoba? Kamata ya ka shaida wa ɗan uwanta halin da ake ciki, cewa tunda aka yi auren nan baka samu kwanciyar hankali ba. Girgiza kaina ne na ce ba zan iya faɗa wa Alhaji Harazimi wannan al'amari ba. Domin ni na yi masa alƙawarin cewa zan jure, zan yi haƙuri da halayen ‘'yar uwarsa. Kuma idan ka duba akwai shekaru a tare da shi, wanda ya kamata a ce yana samun nutsuwa da kwanciyar hankali a irin wannan lokacin. Wallahi da bakinsa ya shaida min cewa a duniya ba shi da damuwar kowa sai ta Zinaru. Ita kaɗai ce matsalarsa. To me zai sanya na faɗa masa abin da zai ɗaga masa hankali? Wala ko yarinyar nan za ta kashe ni ba zan faɗa masa abin da zai ɗaga masa hankali ba. Zan ci gaba da bashi amsa ɗaya a duk lokacin da ya tambaye ni. Zan ce masa muna zaune lafiya. Shiru yayi yana jinjina kai. Na san yana mamakin ƙarfin halina wanda ba kowa ne zai iya jurar wannan al'amari ba. To har na ƙaraci jinya ta Zinari bata ce min sannu ba. Sai dai duk sanda ta ji muryar Fatima a gida za ta fito daga ɗakinta ta nemi fitina. Ni nake tsawatarwa da Fatima a lokacin za ta ci mutuncinta sosai tare da faɗin sai dai gani daga nesa, amma Saddiƙu ya fi ƙarfinta. Wani lokacin Fatima har kuka take saboda takaici da ɓacin rai. Tsayin sati 4 bana kula ta, don gaba ɗaya na ajiye ta a gefe guda. Sabgogin gabana kawai nake, sai ta same ni a ɗaki bayan na dawo daga ofis ta nemi guri ta zauna tana kallo na. Na ce, kina buƙatar wani abu ne? Eh, ina da magana da kai, ta faɗa tare da tsira min ido lokacin da na karanci abin da yake damunta. Babu walwala a tare da ni na ce, ina sauraron ki. Ka san dai ba dutse ka ajiye a gidanka ba. Shiru na yi tare da tsira mata ido ta ci gaba da cewa, tsayin sati 4 da kwanaki baka kula ni ba, ballantana ka bani hakkina na aure. To gaskiya ni dai wallahi na gaji, idan ba za ka iya ba ka sake ni na fita na samu wanda zai ɗebe min kewa. Zama ne ina fuskantar ta nace, Zinari lafiya? Zinari lafiya ta kike buƙata ko? Ban gane ba, ta faɗa tana taɓa baki. Na ce kwana na nawa a kwance, ina jinya wanda ke ce sanadi amma baki duba ni ba. Ballantana ki yi min sannu. Yanzu Allah ya bani lafiya kin zo kina min wata maganar banza. Shiru ta yi tare da sunkuyar da kanta. Na ce kin yi min abubuwa masu muni amma na ajiye su a gefe ba don komai ba sai don ina duba wani abu. Kada ki ɗauka kin fi ƙarfi na ko kuma tsoro ya hana ni ɗaukar mataki a kanki ko ɗaya. Ina da yanda zan yi da ke wallahi, ina duba wani abu ne amma da ba don haka ba za ki san asalin waye Saddiƙu. Ka gani fa ban nemi wata magana ba, ni fa dole aka yi min na aure ka, amma wallahi na fi jin daɗin zama a haka. Idan namiji nake buƙata akwai su kala-kala sai wanda ne ra'ayi. Cike da takaici nake kallon ta kafin na ce ki ji tsoron Allah wallahi, kuma ki bi duniya a sannu, idan ba haka ba za ki iya nadama a rayuwarki. Menene abin tunƙaho? Menene abin tunƙaho gurin aikata zina? Menene abin burgewa da har kike tutiya da aikata alfasha? Kina da kama.
Kina taƙama da kyau da surar jiki ko? To ki sani lokaci guda Ubangiji na iya juya halittarki, ki zama abin tsoro, abin ƙyama a gurin mazan da ke bibiyar ki. Su guje ki, babu abin burgewa a gurin aikata abin da Allah ya haramta, don haka wallahi ki yi hattara. Lokacin jikinta ya yi sanyi, da alama nasihata ta ratsa mata jiki. Na ci gaba da cewa, kada ki sake kiran Shukura da shegiya, domin yin hakan zai sa ni da ke mu sa kafar wando ɗaya, domin ita kaɗai gare ni kuma ni ne ubanta. Ta ce to, ai ni ma ƙawata ce ta faɗa min cewa sun zauna ɗaki ɗaya da Fatiman a Saudiya, kuma ta tabbatar min da cewa Fatima yar iska ce, tana bin maza. Takaici ya cika min zuciyata, na ce to ƙarya take miki, lokacin da na rabu da Fatima tana tare da cikina. Idan kin duba sosai za ki ga kama a tsakanina da Shukura, don haka da na sake jin wannan maganar ta fito daga bakinki. Ta ce to na ji, ni dai gaskiya idan kana so mu samu zaman lafiya ka ci gaba da bani hakkina, domin shine dalilin da yasa zuciyata take zafi a kowane lokacin. Na ce babu damuwa, in dai wannan ne zan yi ƙoƙarin sauke hakkinki da yake kaina. Lokaci kankan ta saki fuskarta har tana bani labarai. Ni dai jinta kawai nake, cikin zuciyata nake mamakin halayenta. Wani sa'in ina gaskata maganar ɗan uwanta. Lallai tana da matsalar mutanen ɓoye. Haka na ci gaba da zama da Zinari, da daɗi ba daɗi nake haƙuri da halayenta. Ina kawar da kaina gurin ɓacin rai da rikici, domin duk ranar da na ɗauki mataki akan rashin arzikin da take a gidan iskokai take tayarwa, ta yi ni tana yi, wani sa'in har kwana take tana buge-buge da birgima. Duk abin da ya zo hannunta ɗauka take ta kai min duka da shi. Zinari ta yi min rauni a jikina wanda ba zai lissafu ba. Damuwa da fargaba gami da tashin hankali ya sa ciwo na yake tashi akai-akai, wanda kusan duk sati sai na ga likita ya duba ni tare da bani shawarwari. Wasu al'amuran nawa duk sun tsaya sakamakon masifar da nake ciki. Gashi a lokacin Allah ya buɗe min ƙofofin samu ta ko'ina. Bayan kamfanin shinkafa da Alhaji Harazimi ya bani kyautarsa, cikin hukuncin Allah na buɗe wani kamfanin amma na siminti. Sai gonaki uku da na siya nake noma, wake da alkama da kuma gero. Harkokina sun buɗe sosai. Kuma ina samun alheri fiye da tunaninki. A lokacin abokina Alhaji Faruk yake tsokana ta da faɗin Zinari ita ce matar arzikina. Taurarinmu sun zo ɗaya. Wai tun da na aure ta nake samun ɗaukaka da ci gaba. Murmushi kawai ne a lokacin na tabbatar masa da cewa ni ban yarda da wannan hasashen ba, na fi yarda da cewa Ubangiji ne kawai yake saukar da ikonsa a kaina, domin shi yake bayarwa kuma shi yake hanawa, sai kuma tasirin addu'ar iyayena da ke bibiyar rayuwata. Hajiya na matuƙar haƙurin zama da Zinari domin rashin kunya take mata sosai. Ba ta shakkar zaginta a ko'ina, ga gori kala-kala, duk ranar da Shukura ta yi gangancin mayar mata da martani, to babu zaman lafiya a gidan, domin dukan tsiya take mata har sai ta fitar mata da jini. Ƙarfi ne da ita sosai, wanda na tabbata da cewa aljanun da ke tare da ita ne suke tunzura ta aikata munanan ayyuka. Domin wasu lokutan na sha farka daga bacci na ganta a tsaye a kaina da wuƙa. Sai na yi namijin ƙoƙari nake fita daga ɗakin, wannan dalilin ya sa na daina kwana a ɗakinta. Sai dai duk ranar da take da wata buƙata sai ta kawo kanta ɗakina. Ranar Asabar ban fita ba saboda ba na jin daɗi. Cikin baccin da nake na dinga jin hayaniya, a firgice na tashi zaune ina kiran sunan Allah. Can na ji muryarta tana ɗura wa Hajiya zagi. Raina a ɓace na tashi na fita, sai na same ta tsaye akan Hajiyan tana nuna ta da yatsa, sai rashin mutunci take mata. Hajiyan kanta a sunkuye sai share hawaye take. Raina ya ɓaci matuƙa. Mari na tsinka mata tare da yin bol da ita gurin. Hajiya ta rirriƙe ni tana bani haƙuri. Ina sake kai mata duka da ƙafa. Ji nake kamar na kashe ta. Ji nake kamar na fashe da kuka saboda baƙin ciki. Tabbas auren Zinari bai ƙare ni da komai ba sai tozarci. Kaina ta yo tana kuka, ta ci kwalar rigata ta dinga zagina tana kuka wai dole sai na sake ta ko kuma ta kashe ni. Nayi nayi na ƙwace daga hannunta na kasa saboda riƙon kamar ba nata ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun sake saduwa da ku a shiri na gaba. Kar ku manta, ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ga wata babbar magana da na zo muku da shi. Wannan sirrin mai girma ne na gasken gaske. Ina ‘yan mata, ina kuma zaurawa, wannan damar ku ce. Ina ‘yan matan da suke buƙatar yin aure.
Amma mazajen aure sun musu wuya. Ina budurwa, ina kuma bazawarar da take da tarin samari, amma babu guda ɗaya ƙwaƙƙwara da zai bigi ƙirji ya fito neman aurenta. Akwai budurwa ko kuma bazawarar da ba ta da mashinshini ma ko ɗaya, ko kuma da zarar an fara maganar auren sai maganar auren ta wargaje ko kuma a fasa. Ko kuma ga tarin samarin, amma da zarar ta fara maganar aure sai kowanne ya ja jikinsa baya. To ga wani haɗi mai suna zinaren haɗi. Shi wannan haɗin mai suna zinaren haɗi, sai wacce ta shirya ta sa a ranta cewar auren za ta yi, domin cikin sati 2 kawai da yardar Allah, Allah zai kawo miki mijin aure. Don haka ga masu buƙatar wannan zinaren haɗin, za ku iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan idan har kika yaudare ni, kika karɓi magani na don kawai ki tara samari ki dinga yaudarar su, ban yafe miki ba.